Uwar 'yan bariki kashi na 34. Ta kuma nan kika biyo, to wallahi zan yi maganin ki. Tunda na bi ki ta lumana, zan biya ko nawa ne a zubar da shi, amma kin ce ke son a miki kike. Dariya ta shige da ita har da buga cinya ta ce, ta ai wallahi ka makaro, tun muna shaidar babu kamar an haife shi an gama ne. Duk maganar da muke na saka a rikodin, idan ka ki wallahi sai na tona maka asiri. Kai har kana da bakin cewa wani abin, kai ka fara cutar da rayuwata. Kana ganin Ubangiji zai bayar ka haka ne? Ka cutar da ni. Da tun yanzu ina ƙarƙashin inuwar aure. Mijina ya kula da ni, ya ririta rayuwata, na hayayyafa, amma saboda tsabar butulci ka ce wai mahaifiyar ta za kawo maka wanda za ka aura? To bismillah, ka aure, ban hana ka ba, amma tabbas wannan cikin sai ya taka doron duniya, ya ga kakarsa, ya ga ubansa da ya zaɓi hanyar da ya biyo ta wannan hanyar. Da ka nemi zaman lafiya, da ni da rufawa kanmu asiri za mu yi aure, saboda kai ɗan adam ne sai kai min wannan butulcin. Kuka ne ya kubce mata, ta saka ɗan kwalinta ta share hawaye ta ci gaba da cewa, wallahi ka cutar da ni, baka gudun a yi wa ‘yarka abin da kai wa ɗan wani za a yi wa naka? Da sauri ya dakatar da ita ce, a'udhu billahi, mugun bakin ki ya ƙare a kanki. Ke kwaɗayi da son zuciya suka ja son zuciya ne miki. Jaki na yi ko na yi miki dole ko na saka miki igiya na janyo ki ne? Murmushi ta saki wanda ya fi kuka ciwo ta ce, ko ɗaya, amma kai ne Ummul aba'isin jefa rayuwata cikin garari. Don haka wallahi ka rubuta ka ajiye, sai na yi maganin ka wanda zai zama izina ga masu hali irin naka. Wai ke lafiyar ki kike wannan ƙananun maganganu? Ni ban ce ba zan karɓa ba, zan miki wahala har ki haife shi, amma wallahi ki cire sunana daga gare shi, dan wallahi ba zan bari sunana ya ɓaci ba. Ki je can ki samo masa uba. Goge hawaye ta ce, ba matsala, sai an jima. Ta katse wayarta. Wata dariya Mamsi ta ce, wallahi yarinyar nan kin burge ni, gwara da kika yi min haka, yanzu nawa ce zai turo? Ciki ne wayar ta yi a jikin bango ta ce, ban tambaye shi ba. Ka ji mara hankali, to ta ina zai turo miki yanzu? Kai Mamsi, yana fa da account number ta, zai turo kuɗin, ba damuwa, kuɗin ba damuwarsa ba ce ba, abin da ya haɗa da mutuncinsa, ai dole zai turo tunda ya ce zai turo min. Yawwa, yanzu na ji batu, amma wallahi kar ki nuna wa inna an samu da yawa, don wallahi ta sani sai ta take ki tas. Mu yi shiru da bakin mu, mu nemi ɗan gida mu siya, mu ɓalla duniyar mu. Mamsi ta faɗa tana turo ɗauri gaban goshi. Murmushi Jalila ce ta ce, kamar kuwa kin san haka ce a raina. Ki dai Allah ya ɗora mu a kansa, ya saka mana aljihu mu sakata mu wala. Ai Jalila dai gaskiya za mu raƙashe. Ke dai ki yi fatan Allah ya kai mu wannan lokaci. Allah ya saka ya sakar mana aljihu mu yadda muka ga dama. Amin ya Allah Mamsi. Wallahi Allah za mu iya shege. Yasin Mamsi, ban ji kina maganar su Naja ba. Ya za a yi da su Jalila? Ya za a yi da su? Jalila ta faɗa tana kallon ta. Ke ma dai ya kwa za a yi da su? Su ma zuwa za su yi a ɓalla duniyar da su idan sun ga za su iya biyayya. Cewar Mamsi tana ɓoye mandolar inna cin shigowar Anini. Wuƙa ya karta a ƙasa yana ɗure-ɗuren ashar. Ya kalli Mamsi yana cije baki ya ce, ke Asabe kike kowa? To ya san tun muna mu biyu kafin a burma miki wuƙa a ciki, ki kwashi tsofaffin kofatanki ki bar nan wurin tun kafin na ci kutumar ubanki. Mu kuma ya aka yi iya da mu, gashi kin ƙara dawowa. Dan abin da nake samu za a raba biyu a baki, ga ki har da ƴar kutumar uban aiki. Ya san to ba zai yiwu ba. Dole yanzu ki bar gidan nan, idan kuwa in ki a raba gado na a bani. Ina dalili? Ƴar ma'afar ma da nake ci sai an saka min ido, ga ki uwar munafukai ko? Tsaka haka ta ganki ta ƙale. Tashi Asabai ta ce, kai Anini, ka shiga hankalinka, wallahi ko giwa ta rame ta fi ƙarfin rami. Saka nan ta yi a baki ce, kan uba ni kika gasa wa magana haka? Tab, lalle yau za a yi jana'izar ki. Cikin harzuƙa Mamsi ta ƙarasa gabansa ta ce, ya baka saka jam'i a cikin maganar ka ba? Za dai a yi jana'izar mutane biyu, domin wallahi sai na koya maka hankali. Jiya ba yau bace ba, zan nuna maka tsohon kashi ya fi sabo. Wallahi ni kuma zan nuna miki zamani. Za ki ɗauki aiki ku fice min daga gidan nan ko sai na ci uwar. A'a Anini, ina ma laifin ka ce za ka ci ubanta? Duk irin ɗaure maka da nake yi a cikin gidan nan. Inna ta faɗa tana shigowa cikin tsakar gidan. Da sauri Mamsi ta kalla Inna jin abin da take faɗi ta ce, Inna, ba za ki tambayi ba'asi sai ki faɗa haka?
Ke bana son shishi. Ki tsaya mana ki ga me zan ƙara cewa. Kai auta, me ya haɗa ku? Wuƙarsa ya soke a ƙasa, ya durƙusa ya ɗauka ya ce, Yasin idan bata bar gidan nan ba, zan mata babbar illar. Ɗan abincin da nake samu yanzu cewa za ku yi min daɗu, kowa ya ci da haƙuri. Kut, tar ubancan, ni da gidan ubana? Hannu in ya ta ɗaga mata ta ce, ki bana son jin bakin ki. Anini ɗan auta ita za ta ci da kanta, ba ruwanka da su. Fara tafiya yana jan kafar sai ya ce to, kar na ji kar na gani, bana son magana da kallo, duk abin da mutum ya gani ya ja bakin sa ya tsuke, idan kuwa bil'adama ya ƙi zai saɓa mai kamanni. Tab, ashe dama haka Anini ya koma, Dalili ta faɗa tana kama haɓarta. Jiyowa yana ƙara mata kallo ya ce, kutumar ubanki na koma, ka ji shegiyar yarinya da tsohon munafurci. Tashi Jalila ta tana mai wani kallo, nuna shi ta da ɗan yatsa nata, kashe idanuwanta ta ce, kul, hawainiyarka ta kiyaye ramata. Duk tashintin da kake ji da shi, Yasin na yinka ka so dubu, don haka ka iya bakinka ko yanzu ka ji ba daɗi. Da sauri ya yo kanta da wuƙa, inna ce ta tare shi ta ce, a'a auta, kar ka taɓa mana tsoliyar dodo. Cikin Honorable Badamasi ne a cikinta. Kar ka yi mana asarar arzikinmu. Uban Badamasi, wallahi yau sai na koya mata hankali. Wata uwar buɗa Jalila ta saki ta ce, awa Allah, dan hau, ka fara koya wa kanka hankali kafin ka ce za ka koya wa wani hankali. Assalamu alaikum. Da sauri suka jiyo jin maganar Hamziya. Kallon mamaki Hamziya ta musu ta ce, lafiya na kanku curko curko? Ba wanda ya kula ta, sai hura hanci Anini yake. Ƙara tambayar su ta ce, kai Anini, lafiya na ga kana wani hura hanci ya wani botorami? A'a, sai dai uwar botorami. Na rantse da Allah faɗan zai dawo kanki. Cire ƙaramin mayafinta sai ta ce, bismillah, wallahi ka sani na fi ka tashanci. Yanzu nan sai na kira maka daga ƙun 'yan daba waɗanda za su saɓa maka. Wallahi, kai zan maka fa akuya, shege ɗan ƙaramin dabba. Wani irin ihu ya saki tare da tsalle sai gashi a gaban Hamziya. Dariya ta yi irin ta tura haushin nan, ai kuwa ya ƙulewa ya ƙulu. Dan bi ɗaya zarar a cikin wandonsa. Wani kallo ta yi mai ta tsaya a gabansa ta ce, maza aikata abin da kake son aikatawa. Wallahi yanzu yawo zai gagare ka a cikin garin nan. Dan ya sun sai igiya ta yi saura a jikinka. Kufa ya ja tare da cije baki ya nufi hanyar soro yana cewa za mu haɗu aure ne wallahi. Sai na ci uwarki. Ba wani abu ne ya saka zuciyar Aminu ta yi ƙasa jin ta da yayi ta sako maganar gidan jero wato gidan yari. Ya san sai za ta aikata, daman neman sa ake, arzikinta ne ya saka ba a kama shi ba, domin samarinta manyan ƙusoshin gwamnati ne, yanzu sai ta saka kuwa a kama shi. Dama mai jiran kiras. Dariya ta yi har da tafi ta ce, aikin banza, da ka zauna ka nuna min kai namiji ne, faɗuwar gabar asara, asarar namiji. Kallon mamaki Jalila ke mata, ita ma kallon Jalila take yi, da yake kaf cikin 'yan uwan Mamsi ba mai zuwa gidanta sai Anta Habiba, duk kusan 'yan bariki ne kuma kilallu na bugawa a jarida. Kallo ɗaya za ka yi mata, ka san naira da hutu sun zauna mata a jiki. Zama tai tana buɗe jakarta jin wayar tana ringin. Ɗauka sai ta kara a kunne. Shiru tai ba tare da ta yi magana ba. Sai da aka gama maganar da za a yi, sannan ta tashi ta ɗan matsa daga inda su Mamsi suke, domin inna na miƙo wa Jalila wata leda. Ba kuma ta son hayaniya. Wayar tana buƙatar sirri. Wallahi duk wata hanya da zan bi na bi, amma mutumin nan ya toshe hanyar babban tashin hankali na. Zaɓe na ƙaratowa, dole mu nemi abin yi. Bisa dukkan alamu al'umma su suke so, ko da a ce za mu nemi abin yi, wallahi domin ba za mu iya zuba ido ba muna kallon ruwa. Saurarawa ta yi domin jin amsan bayanin nata. Bayan ta gama ji ta ce, gane min hanya, ai dole za mu hau kan karagar mulki wallahi. Ke kuma da a kike wayar nan? Da sauri ta ɗago tare da cewa, sai an jima zan kira ka. Kallon Jalila ta yi ta ce, lafiya? Wani kallo Jalila ta yi mata ta ce, ki ne tamkar kina waya da Honorable Badamasi. Wata uwar asha Hamziya ta yi ta danna wa Jalila ta ce, ke ki iya takunki wallahi, ko yanzu na yi maganin ki. Ga wani uban raini, ina ruwanki da wanda nake magana? Ko ce miki aka yi faɗin gari ka bar Kano, wannan banzan turmikin ne Honorable. Sosa kai ta yi tare da jan ƙaramin tsaki, ta gaba tana ƙunƙuni. Tsaki Hamziya ta sake ta dawo inda su inna take ta ce, a'a Asabe, saukar yaushe? Tun jiya, Mamsi ta bata amsa, tana kallon suturar da ke jikin Jalila. Lalle karuwancin yanzu da na da da bambanci. Wake ta faɗa tana shiga Uwar ɗaka ɗaki ta cire kayan. Ɗaura towel ta yi ta sunkuyo za ta ɗauki kwandon wankanta. Kallon zundumemiyar shawajin ɗinta Salati ta take tare da fitowa. Da sauri tana cewa, gaskiya inna na gaji, duk wani kayana tare muke shafawa da ke, ke ce a haƙo ki siya min ba ki siya min ba. Na siya wa kaina kuma muna wanka tare. Gadon Allah ba ma ɗiban hankali kike mata ba, ga yadda ta ƙare sauran rabi. Na shafa fuskar ta yi tana cewa, haba Hamziya, dan wankan da nake nema na ɗan fito da ɗas da ni, ai daraja ma zan kawo miki. Kaf cikin samarinki idan sun gani ba wanda zai raina ni. Kai ga wani zance naki inna, kina tsohuwa mai ruwansa da kyawunki, tunda har kika haife ni duk wani gwaskwarewa ma ai ta ƙare. Kalli jikokinki ki gani, duk sun isa aure. Haɗe da Jalila ce ta ce, ina ruwanki da mu? Asabe kin ga ki wa yarinyar taki magana ko na saka wallahi a ja mata kunne yadda ko a hanya ta gani ba za ta iya kallo na balle ta min rashin kunya. A jira zuciya Mumsy ta sauke